KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
Shahararrun 'yan jarida kuma ƙwararru a faɗin Najeriya suka shirya wata koyarwa ta musamman ga wasu 'yan jarida na kafafen yaɗa labaru daban-daban da ke nan jihar Kebbi domin ƙara inganta aikin jarida. Wannan shiri ya samu ne dalilin ƙoƙarin Honorable Umar Abubakar Babuga da ya yi wajen mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, gwarzon daular Usmaniya, a ƙarƙashin ma'aikatar yaɗa labaru da al'adu ta jihar Kebbi. Waɗanda za su yi wannan koyarwa su ne kamar haka: Bello Abubakar, Honorable Umar Abubakar Babuga, Alhaji Abubakar Shekara, Ibrahim Almustapha Argungu, Alhaji Muhammad Na'ibi da Ana Muhammad da dai sauransu. Ga dai Suleiman Bako bai ɗauke da wannan rahoton.
Lokacin da na samu ganin gwamna, wancan na yi ƙoƙari ƙwarai ƙwarai da gaske. Duk wanda a cikin state ya san wani abubuwan da ke. To Allah ya sa ni ganin shi a Abuja. Na je na same shi cewa, "Excellency, na je na ga ka je Kebbi TV kuma an ba ya manager ya yi magana. Kuma abu uku ya tambaye ka. Ya tambaye ka, ya roƙe ka. Ya roƙe ka equipment, ka ba su. Ya roƙe ka what you call it, vehicles, ka yi ka iya kashe ƙoƙarin. Third one shine training. Kuma training ɗin ga shi, believe it or not, we've been pursuing it for the last 9 years. Tun lokacin Atiku, wallahi muka yi ta ƙoƙari Allah. Zo nan wajen kwamishina wa zan tura ni nan, tura ni nan. Cikin ikon Allah dai da na ga gwamna ta ce, general manager ya magana training, ya ce, "A, in Allah so ai za a." Kuma da gaya mai dalili, nace, "Look, Your Excellency, I'm the pioneer manager na wani na Kebbi TV. Don haka tun lokacin training guda muka samu, lokacin da muka zo mu 13 muka taho daga NTA Sokoto. So, NTA Sokoto, just to establish Kebbi Television. So, wajen 13 ɗin nan, mutum huɗu an na programs, mutum huɗu news, huɗu admin, kaga kamar 12, mutum guda engineering. So aka bar min aikin program, sai aka employ da mutum 35 duka duka. Aka ba mutum wajen 15 program. Wani su bai taɓa ganin kyamara ba in his life, studio camera. Sai dai irin kyamara ka ta ɗaukar hoto haka. Bai taɓa ganin kyamara ba, to an ce in koya mai aiki. So we find it very difficult to start. So cikin ikon Allah mun kai ƙoƙari an ka ba mu training na one week na Mr. Bilal. Shi ya zo yin training. So da mutanen da suka samu suka ɗan training, muka koya masu. Ko ni ce ma His Excellency, yawancin mu duk waɗanda suka yi training ɗin nan da retire, wasu mutu, mu ɗaya da aka saura. Shi yasa na yi ƙoƙari sai na gane ka in faɗa ma the importance na training ɗin nan. Don Allah, ya ce wallahi da Allah so. Cikin ikon Allah da ni mun samu commissioner, mun yi magana a ce ya sai kawai ya. Assalamu alaikum.
Welcome the coordinators and resource persons on this training program by the Miyetti Allah Media Consultancy Firm. I'm an apostle of training and retraining because I've benefited from them all. I've worked in locally for me in the print and electronic media. I've worked with what they call Borno Radio Television Corporation, incorporating TV and radio. And I've worked for National Concord and This Day newspapers as well. So I have experience in both. So this program, to begin with, I must give accolades to To my friend, because he has been, without his persistence, tirelessly, this program will not have seen the light. He used to call me on phone if he hears anything the night before of pronunciation mistake or whatever, and he start calling for me to intervene and not get this thing done again. He persisted, and it resulted into this gathering and what is going to happen from tomorrow. Training is important in virtually all sectors, more especially in journalism, in TV and radio and newspaper business, because you have to be consistent as well. You appear on TV, on radio, on newspaper every day, and therefore you are challenged to maintain standards and to continue to churn out what people require to hear. Alhamdulillah, two things happened in Kebbi in the media industry. The arrival of Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu changed the entire narrative. The Ministry of Information, when I came, I met it almost half dead. But today, we are the talk of the town for obvious reasons. Secondly, the governor gave us all the required support and assistance in order to reposition the two megaphones of the state, the Kebbi TV and Kebbi Radio. You've gone to the, I mean, you've just talked about what we have done in the television, providing critical equipment for the station to remain afloat. When I came, the problem in the TV station is lack of intervention by government in the last couple of years. Nothing new was added. And despite the fact that it was one of the flagships of television excellence in Nigeria, it started to lose essence, obviously because of lack of updating equipment. The governor summarily gave us approvals for some purchases to be made. The GM himself and the engineers went to Lagos and made those purchases. The same thing with the radio station. What we've not been able to do is training. And here we are with a training program that's going to start tomorrow, I suppose. So it's like we're in good hands as far as Kebbi State is concerned. I'm worried, actually, I've been worried about lack of government support to ensure that training has become cardinal in the way we operate our media houses, government-owned media houses in Kebbi State. From what I can see, people from the NTA tradition of excellence, the Rima Radio reputation of excellence too, and the other media houses that have been known to churn out excellence in their operations. I want to believe that we are half done already. With the caliber of people here, if 0.1% of what they know is imparted, then we are home and dry. I wish I have the chance to come on board and say something at the training program. Unfortunately, I'm saddled with a number of responsibilities. But inshallah, I'll find time to join one of the sessions and learn too from the gurus here. The same thing with all of us here. Any of us that can spare time, please go. We don't have to talk. Let's also listen from these people that are going to help us out in this regard. What I'd like to say as far as this government is concerned is that we are leaving no stone unturned. We'll continue to upgrade facilities. We'll continue to provide training and retraining for our staff. The idea is for us to be at the top. And inshallah, we'll reach there and we maintain that position. Biiznillah. I would like to use the opportunity to welcome all of you. You are in Kebbi State, the home of equity. And you know, Kebbi State used to be Nigeria's most underreported state, very backward in the business of media activities. Today, we are talked about every day in Nigeria. I remember the Commissioner of Information, Kebbi State, went to a meeting of Commissioners of Health, no, Commissioner of Health, okay, in Abuja a couple of days ago. He met the Commissioner of Information, Kaduna State, and she was telling him that The governor in their state has been firing from all cylinders about the fact that Kebbi is now the talk of the town in the country, while Kaduna, with its cosmopolitan nature and resources and media gurus, is not as hard as Kebbi State. So I would like to use this forum. It's not mine, it's for all of us. All the general managers here have been contributing. All of them, all the media houses here, government and non-governmental, we have become one family, yeah, because we have Kebbi at heart and our responsibility. In fact, most of the GMs here, I only need to call them to ask for favors, and it's offered immediately. So I want to say thank you to all of you and to assure you that although we have not been forthcoming in some areas, I'd like to show you that after this 2-year anniversary, inshallah, we'll change the narrative and we'll be more responsible and forthcoming as far as issues of becoming more responsible to especially the independent radio stations here in Kebbi State. We will, inshallah, do more for you people, bi'iznillah ta'ala, after this second year thing. Thank you very much, and I wish you the best.
Okay, fine. You know this one na impromptu. Kamar da hankali kamar cita. This one na impromptu. I just call her make she come. So when she's going to get ready to do it, she will do what? She will make her research. So even me, you call me impromptu, I go do jaga jaga first. Kina ji? No, open the gangare ke ki sai aka fuskar ki haka. Kina ji na, kina bai yi ba ko? Sannan muryar ki na can ciki bai hito clarity ba. Kuma tone ɗinki, kin ga in presentation, there is tone. We have pitch. I come to do presentation and presentation. So I want to now sing. I will sing with what? A pitch, which is a bit high. Abi? Isn't it? Like, oh yeah, go ahead. Hausa ne fa. Hausa da zan wanke shi tatas. Program shiri, shirye-shirye. Minutes more. What if I do like this? Kuna cikin shi. So if I now want other, did you see where she missed a tone again? She said what?
A yau za mu tattauna kan matsalolin mata. Me yasa mace ke samun matsala da mai gidansa haka? Yawan samun matsaloli. Yau za
His directors that he came with, the GM Kebbi Television, all participants, ladies and gentlemen, you are all welcome. Mr. Commissioner, I wanted to first thank His Excellency. Already mentioned when we did courtesy call in his office that this media corporation has been pursuing this training for the last 9 years. Since the last regime of Atiku Bagudu, I've been following this until now when Kauran Gwandu saw the wisdom of approving this. So I have to thank him very much for this. And the Media Corporation is thanking him a lot. I hope the permanent secretary will extend this thanking to him. Mr. Permanent Secretary, what we interact with our guests is all about television, radio, and newspaper production. We get into something like news definition and purpose, programs clarification of and basic production process, presentation overview, drama function and production stages, the languages of broadcasting, obligations, responsibilities of presenters, function and role of cameraman in TV production. Others are discussion on ethical and moral issues in media practice. We thought about sources of news, Documentary features and production studies, conceptualization and script writing for drama, key skills for presenters, capturing desired visual for TV productions, digital trends in radio productions, responsibilities of public sector media employee, the expectation of the principal. Others are effective management of audio and lighting in TV and radio production, techniques of news writing, basic studies of news production, documentary features and production studies, sources of factual visual materials for documentary productions, drama crew requirements, camera basic function, the role of cameraman in TV production, translation and news reading. Man versus sensational. Effective management of audio and lighting in TV and radio production. Mr. Permanent Secretary, these are what we interact with our audience comprising TV staff and radio and some of your staff from Ministry of Education, Ministry of Information. I sincerely thank you, the audience, for giving us the cooperation which we interact and you see how cooperation. Back to the permanent secretary, I know what you did during my going in and out of your ministry. You really assisted me a lot to get this program done. I sincerely hope we'll meet again in the near future for any other assistance that I may require from you. Thank you very much and extend our sincere greetings to your commissioner. Thank you very much. Alhamdulillah.
Da masu ba da ilimi akan wannan ɗaya da muka zo na training, da masu participant ko masu karɓar horo, ‘yan uwana, sauran jama'a maza da mata, assalamu alaikum. Da ayin fara, zan so in yaba ma waɗanda suka halarci wannan horo da Miyetti Allah Consultancy Media Services ta bayar ko Media Consultancy ta bayar, saboda lokacin da na shigo cikin wannan ɗakin horaswa sai na ji wani daɗi saboda yadda na ga yawan waɗanda sun ka zo don su halarci wannan horo da ake bayarwa ko kuma an ka bayar. Dan na san irin halin da ake ciki yanzu, ba muna da matsalar wutar lantarki, amma duk da haka nan kun ka yi haƙuri kun ka zauna don ku samu ilimin da an ka ba ku lokacin wannan horaswan da ake yi. So wannan kuma ya nuna cewa kuna da ladabi, kuna da da'a, kuma kuna da kishin jihar ga tamu ta Kebbi. Don haka shi yasa kuka tsaya don ku anshi wannan horon. Allah ya saka muku da alheri. Dama a matsayina na malamin makaranta, idan yaro ya yi ƙoƙari ko almajiransa suka yi ƙoƙari suka yi abin da ya dace, shi bai da kuɗin da zai ba su, bai da ko ɗan biskit ko ɗan lemu da zai bayar, amma dai yana da abin da zai ce aka ku taɓa ma kanku, sai kuma idan aka taɓa sai yara su ji daɗi an yabe su. Wannan kuma wata falala ce daga Allah da ya ma malaman makaranta. A duk da dai na manta wurin speech ina da turanci, mai gidanmu tsohon kwamishina Malam Babuga Bakar ya ce yana mini godiya. Da na so ya tsaya godiyar nan ya tsaya ga mai girma kwamishina bayan godiyan da ya yi wa mai girma gwamna, amma ni bai kamata ya mini godiya ba. Duk abin da na yi, na yi ne duk ciki ne. Ɗan ga aiki ya mari mai gona. To saboda haka, ranka daɗe, ƙanin ka nike, kuma I always remain loyal saboda na san irin gudunmuwan da ka bayar a ci gaban jihar Kebbi, musamman lokacin da kake kwamishina na Information and Culture, Kebbi State. Sannan lokacin da kake kai aiki da Kebbi TV, kana marketing manager or director program, sorry, for the multi director program, mun san irin abubuwan da kai. Bayan haka nan kuma tunaninka ne ya kawo muke nan, saboda ganin yadda abubuwa suke tafiya. Ina ganin training inda an yi kilan shekara 20 ba a sake yi ba, abin yana damunka ga rayuwarka, yasa yanzu ka dawo kai tunanin ya za a yi a dawo da training ɗin nan a media stations, Kebbi and radio and television. So alhamdulillah, Allah cikin iyawarsa, cikin ƙoƙarinka, Allah ya taimake ka, gwamna ya zama convince, ya baka approval, gashi yanzu an zo an yi wannan abin. Allah ya saka da alheri. Na biyu, abin da nake cewa shine kayan je ga na biyu, masu drama kun ce waye shi akwai dai takardar shaida da za a baku kuɗin training. To abin da nake so in gaya muku, hatta mai girma gwamna sai an ba shi wagga takarda ta cewa eh, lallai ya yi ƙoƙari, duk da shi nashi ba certificate bane na participation, amma shi nashi na award ne kan kulawan da yake ma radio stations and television and the mother ministry, Ministry of Information and Culture. So saboda haka, 'yan cultural troupe na Ministry of Information, be rest assured that immediately after this gathering, your certificate will be issued to you with no delay, by God grace. So, oh, na koma Turanci. So the rest of the participants, sauran kuma wanda suka halarci wannan taro kuma, muna tabbatar muku da cewa wayannan guda huɗu da aka bayar, an bayar ne saboda lokaci ya ƙure, shi yasa muka ce to a yi haƙuri mu ba da guda huɗu as a sample. Insha Allah kowa za a bashi nashi, wanda duk ya zo nan wurin za a bashi. Sannan kuma ina ganin mai girma coordinator na wannan na Miyetti Allah Media Consultancy yana son a yi ma certificate ɗin na ado wajen rubutu na calligraphy yadda zai yi shawa. So saboda haka don Allah ya haƙuri, kowa za a bashi. Su ma wannan nasu za a ishe shi don a yi musu wannan kwalliya ɗin da aka tanada. Sai na uku wanda yake mai muhimmanci ne shine cewa muna godiya ga Allah da Allah ya bamu wannan dama har muka samu wannan approval ɗin daga mai girma gwamna. Kuma muna godiya ga mai girma gwamna da ya yarda ya ba da wannan dama har aka zo aka yi wannan horo ɗin. So Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya kare shi, kuma Allah shi yi mai kariya, shi shiga mai gaba, kuma kada Allah ya bashi da iyawansa.
Tar da jagoran wannan taro da aka yi na horas da ma'aikatan jarida na jihar Kebbi, wanda ke shine
Umar Abubakar Babuga.
Masha Allah, to ranka dai, barka da.
Barka dai.
Ranka dai, daga farko za mu so mu san menene makasudin wannan taron da aka yi.
A taro na training ne na koyar da ma'aikatan rediyo da talabijin da sauran wasu waɗanda an kai invite sun ka masu kamar irin kwaka. Yawwa.
To ranka dai, an yi kwana 3 ana ba da wannan horon. Ko kun gamsu da yadda su ainihin ɗaliban suka amshi horon?
Mai ƙwarai da gaske mun gamsu, don mun yi
Don da ma mu 'yan aikin talabijin ne duk mu dukansu, da rediyo da talabijin. Don haka mun san wada muka ta hulɗa da juna, sai muka zan kamar 'yan uwa. So ba lecture mu kana nan shiga muka cikin su, su faɗi mu faɗi, su faɗi mu faɗi, har muka ga ƙarshen kwana 3. Kuma alhamdulillah, wadda na gani gaskiya kuma sun yaba, kuma mu mun yaba da irin wadda suka tarbe mu kuma wadda muka yi aiki tare.
To ranka daɗe, ya kuke hasashen aikin jarida zai samu sauyi a jihar Kebbi bayan kammala wannan taron?
To alhamdulillah, ka san taro daban, ɗaukan magana daban, sannan yi daban. Kamar da presenter ya yi magana, ni na yi alƙawarin zan ci gaba da monitoring ɗin abin da muka yi training, especially na television. Na san level ɗin staff ɗina don I was the pioneer managing director programs tun 2019 1996 lokacin da muka zo. So yana ɗaya daga cikin abin da ma ya sa ya yi warranted ɗina in matsa dai sai an yi training nan. Don da muka zo mu 13 daga NTA. So yawancin mu duk mun yi ritaya, wasu sun mutu. So sai na ga waɗanda muka koya ma, wasu ma suna nan suna ritaya. So waɗanda coming up, wallahi ba san aikin gaba. So with this little knowledge that we impacted to them, muna fata zai musu amfani da waɗanda, don akwai waɗanda sun sani, ba a cewa duk ba sani ba. Don su ma general managers ɗin sun yi mana complain. Muna faɗa cikin report ɗinmu za mu rubuta, especially irin wanda aka employ ɗin wasu irin professional wurare, ba a ɗauka kowa a jiha. Sai wanda san aikin, ba haka ɗai don kana ɗan gana commissioner ko kana abin nan ba ka tura a ce a ɗauka ma mutum. Ya ɗauka a ɗauki mutum ga shi da paper qualification amma bai iya aikin. Bai iya aikin. Da haka a turo waɗanda ka iya aikin. Yes.
Ranka daɗe, baya ga horon aiki, akwai wani babban abu da kuka yi mana, shine ƙara haɗa mu muka zama 'yan uwa, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Domin idan ka duba wannan aikin haɗa da ma'aikatan talabijin da na rediyo da kuma 'yan culture da sauransu, duk mun haɗu wuri ɗaya, mun zan abu ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya. Me ya kiran gare mu na mu ci gaba da ɗorewa akan haka?
Wanda ba a taɓa yi ba cikin Kebbi State, ba a taɓa yi ba gaskiya, ni na sani ba a taɓa yi ba. Kuma ni na ji daɗin tunda mu muka initiated ɗin wannan. So kuma nan ya kamata ku making a forum irin wannan. Tunda akwai sunayenku, yanzu mun ɗauka za mu rubuta certificate ɗin nan ba ku. So ina ganin ya kamata shugabanninku su haɗa kai. Ba ina nufin su general managers ba, ku wajen zamsar irin directors ɗin nan da su za su haɗa.
Allah shi ƙara ba ku ƙwarin gwiwa da basira na gudanar da wannan abubuwan, kuma ya saka da alheri. Ranka daɗe, mun gode ƙwarai, sai mun ƙara.
Assalamu alaikum.
Yanzu kuma ga mu tare ɗaya daga cikin jagoran suka jagoranci wannan al'amari, wato wanda shi musamman da shine coordinator mai suna
Malam Abubakar Shekara.
To ranka daɗe, barka da ƙoƙari, kuma Allah ya saka da alheri tukuna.
Barka ka dai.
Masha Allah. To ranka, mun ga irin namijin ƙoƙarin da aka yi, ko me ya ja hankalin ku ne yin wannan horaswan?
To gaskiya mun zo mun tuntuɓi gwamnatin jihar Kebbi, sannan kuma muka nuna ma mai girma gwamna, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, muhimmancin horaswa ga ma'aikatan kafafen watsa labarai na jiha. Kuma ya dubi lalle wannan muhimmancin, ya yarda da shi, kuma ya nuna cewa yana kishi kuma yana ganin girman watsa labarai ga al'amuran al'umma, musamman abin da ya shafi gwamnati da jama'arta. Shi ne ya yarda kuma ya amince cewa a zo a yi wannan horaswa ta kwana 3 wanda aka yi wa tare da ma'aikatan gidan rediyo na jihar Kebbi da gidan talabijin na jihar Kebbi da kuma wasu ma'aikata daga ma'aikatar watsa labarai da al'adu gargajiya na jihar Kebbi da ma wasu na cibiya ta wayar da kan jama'a a nan jihar Kebbi, waton NOA, da kuma wasu ma ɗaiɗaiku daga wasu gidajen rediyo a nan jihar Kebbi masu zaman kansu. A wannan horaswa an yi ta ga mutane kusan 100, mutum 100 daga kafofin watsa labarai na a da suke cikin jihar Kebbi gaba ɗaya. A wannan horaswa kuma an yi maganganu kuma an ba da horaswa game da yadda aikin ke tafiya, A fannoni daban-daban, kamar fannonin watsa shi labari kansa wanda ake ji, a rubuta labari na abubuwan da ke faruwa yau da kullum da al'amuran yau da kullum kuma, that is news and current affairs, sannan da shirye-shirye na talabijin da rediyo, wato programs kenan, da kuma wasan kwaikwayo, wato drama kenan, da sauran fannoni gaskiya, da abin da ya shafi kuma rawar da kimiyya da fasaha suke takawa wajen al'amuran aikin watsa labarai gaba ɗaya. An ba da horaswa, kuma gaskiya alhamdulillah, su kansu waɗanda aka horas sun nuna suna da sha'awar wannan horaswa da aka yi, kuma sun shigo cikin wannan al'amarin, sun taka rawa mai kyau, sun shigo ciki, an yi musanyar ra'ayi, an ƙara ilimi ga al'umma, ga mutane, kuma sun nuna a gaskiya wannan horaswa da aka yi yana da muhimmanci gare su. Kuma daga ma kamin a tashi mun ga alamu na cewa horaswa ta yi amfani ƙwarai da gaske gare su. Muna sa ran cewa wannan zai inganta aiki na kafofin watsa labarai na jihar Kebbi gaba ɗaya. Sannan insha Allah gwamnatin jihar Kebbi a ƙarƙashin jagorancin mai girma Dr. gwamnan jiha Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, in Allah so za ta ga bambanci kuma za ta amfana daga wannan training daga ma'aikatanta na kafofin watsa labarai in Allah ya so, wajen wayar da kan jama'a, wajen al'amuran gwamnati da ayyukan da take yi. Sannan ita kanta gwamnati kuma ta ji halin da jama'a suke ciki da buƙatunsu, domin ta shigo ciki ta ɗauki matakai na ƙara aikinta na inganta al'amura na jama'a gaba ɗaya.
Masha Allah. Ranka daɗe, ka ambaci komi kusan lokaci ɗaya. Cikin ɗan kwana ukun da aka yi kuka yi tare da su ma'aikatan jihar na jihar Kebbi, ko kun gamsu da irin ku ganin halayyar mu, ko kuma akwai dai kiran cewa mu ƙara kyautatawa?
A gaskiya ai ka san abin da aka ce, kowa ɗan tara ne bai cika goma ba. Babu yanayi da al'amari da za a samu cewa an samu 100% yadda ake so. Amma ko da muka zo, gaskiya ma'aikatan watsa labarai da suke jihar Kebbi, gaskiya akwai alamu da yawa na cewa sun san aiki, suna ƙoƙartawa ƙwarai. Duk da cewa wannan shine training na biyu nake ji, tun da lokacin da aka yi shi gidan talabijin na Kebbi aka yi wata horarwa, ba a sake ba sai wannan. To amma duk da haka kuma mun same su, gaskiya ma'aikatan suna da kuzari fa, suna da hazaƙa. Sun nuna sun sani, saboda yawanci in ana tattaunawa ko ana horarwa za ka ga tambayoyin da ake suna ansawa, a irin gudunmawar da suke ba wurin tattaunawa da kuma gabatar da ƙasidun, za ka ga lalle sun san abin da suke yi. Wannan horarwa abin da kawai ta yi shine ta ƙara inganta ƙwarewarsu, kuma ta fitar da wasu abubuwa suke faruwa a wannan fanni na watsa labarai, su san akwai su, sannan su ribantu daga waɗannan abubuwa, su ƙara ƙwarewa a wurin aikinsu.
To Allah shi kyauta, kuma Allah shi ƙara ƙwarin gwiwa, musamman ku da kuka yi wannan horaswa, Allah ya saka muku da alheri. Shi kansa mai girma gwamnati da ya jagoranci wannan al'amari ya kuma ba da dama aka yi, Allah ya saka masa alheri. Mu kuma da aka yi wannan horon, Allah shi ba mu ikon sa abin da muka koya a cikin ayyukanmu. Tare da fatan Allah shi ƙara haɗa mu a lokaci na gaba. Ranka ɗin, mun gode.
Malam Abubakar Shekara.
To masha Allah. Kina ɗaya cikin jagororin da kuka bayar da wannan horaswa ta kwana 3. Ya kike ganin karɓuwan wannan horaswa ga su ɗaliban da suka halarci wannan taron?
Ya yi muhimmanci sosai, saboda ababe da yawa mun lura cewa ba su sani ba, amma da yake an zo an koya musu daga baya, sai ga cewa yadda suke ba ansawa kuma suke tambayoyi ya nuna cewa lallai sun buƙaci wannan koyarwa da aka yi musu.
To me kuke tsammani daga gare su bayan kammala wannan taron?
Muna tsammanin su yi amfani da abin da muka koya musu, irin abubuwan da ba su sani ba, haka ɓangaren gabatarwa, ɓangaren kamera da sauransu, ya zama su yi amfani da shi saboda gwamnati su san cewa sun sa su su yi training kuma sun yi kuma sun samu.
To Allah shi kyauta, kuma ku da ku zo kai wannan horaswan, suna?
Ana Muhammad.
Insha Allah. Thank you, ma.
Samu dama na yin wannan program ɗin. Fortunately sai yanzu Allah ya bada iko aka yadda, kuma mu gaskiya mun ga akwai fa'ida matuƙa ga yin wannan shirin na horarwa ɗin. In ka duba aikin jarida gaba ɗayansa ya yi ƙasa.
Irin training da ake samu da ka kamar irin mu, lokacin da muka fara aikin jarida, har Lagos an tura mu, amma an tura mu Abuja, an tura mu har Ghana, kai har Ghana je wajen training na aikin jarida. But unfortunately yanzu abubuwan nan duk babu su. To kaga in ana samun irin wannan lokacin da a samu dama a zo a yi koyar da mutane a kai, wannan I think is a welcome development. Don to be candid, yin haka zai taimaka matuƙa. Kuma gaskiya na ga su kansu waɗanda participants ɗin, waɗanda ke ɗaliban horon, gaskiya na ga sun yi na'am. Don in ka gani, kullum kamin ka zo zaka iske sun ma riga facilitators ɗin isowa, zaka sun cika hall, kaga suna sha'awa abin. Kuma in aka shiga, kowa zai ba da nashi contribution domin ganin cewa an yi abin wanda ya kamata. Don haka ni gaskiya na yi na'am da shi, kuma na tabbatar da haka it will go a long way in taimaka ma mutane wajen a tafiyar da ayyukansu na jarida. Bayan an ƙare horon, in mutum ya koma ma'aikatar shi, ko rediyo ko talabijin ko ina yake, zai yi cikakken amfani da abin da ya koyar domin ya kawo canji wajen aiki ne. Don bai yiwuwa a ce ka zo ka koyi abu, ka tafi ba kawo canji ga aikinka ba. Kamata da ka koyi aiki, in ka koma ka nuna cewa ka yi canji ga aikinka. Eh, ni na san yana da matuƙar muhimmanci tsakanin da Yawwa, a sa cikin aiki.
Koya a sa cikin
Don kaga in ka duba irin ayyukan da resource person suka yi, abuna wanda ya zama yana da matuƙar muhimmanci. Kowane ya ba da irin yadda abubuwa ne ka tafiya, kowane ya ba da irin yadda ka tafiyar da nashi, kowa ya ba da irin yadda aka soma tun farko har zakwa yanzu.
To Allah shi kyauta, kuma Allah shi ba nasara. Rediyon jihar Kebbi ne, wato Kebbi Radio. Yanzu muku ji sunansa daga bakin shi. Malam, ya suna?
Sunana Sadiq Usman Tunga.
To Malam Sadiq, gashi ai wannan taro na horaswa na kusan kwana 3. Me za ka ce kun amfana, ko kuma wace moriya za ka ce kun mora daga wannan taron da aka yi?
Eh, to wannan abun da muka zo yi nan, training din da aka bamu, tsakanin da Allah mun fahimci wasu abubuwa waɗanda ba mu san su ba. Kuma alhamdulillah, yanzu in ka diba wannan hall ya cika, akwai maza, akwai mata, akwai abokan aiki na na talabijin, akwai abokan aiki na rediyo da sauran station, kuma kowa ce kai alhamdulillah.
To bisa ga haka, idan muka duba sai mu ce gwamnan, mai girma gwamnan jihar Kebbi, gwamnan Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, shine ya assasa wannan taron da aka yi. Idan muka duba, an ɗauki lokaci mai tsawo ba a yi wannan horaswan ba. A da mun san can akan tura ma'aikata har zuwa Lagos ko Jos wajen koyar da wannan aiki na talabijin ko na rediyo. To sai ka ɗauki tsawon lokaci ba a fito, amma sai ga shi yanzu an kawo horaswa hannun gida. Me yasa ku ce da mai girma gwamna dangane da wannan wurin da yi?
Wanda za mu ce ga mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, na farko dai muna mishi godiya da irin wannan namijin ƙoƙari da ya yi a jihar Kebbi, da ba a taɓa samun haka ba sai wannan karo na hawan shi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Gaskiya muna godiya, da fatar kuma Ubangiji Allah ya tsare shi kuma ya ƙara ba da nasara a dukkanin ayyukan da ya ɗauko. Allah ya sa ya cika.
Yanzu kan su ya kai wuri domin ga mu tare da babban manajan wato Kauran Gwandu Television mai suna
Alhaji Yahaya B. Abubakar ya Ulele.
Haka. To Alhaji ya gashi ai wannan horaswa ta kusan kwana 3 ana horar da ma'aikatan yaɗa labarai wani suka da ma'aikatan talabijin da rediyo. Wace moriya za ka ce kun mora ga wannan horaswa da aka yi?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kayan in kai can, ya kamata in gode wa mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, wato gwarzon daular Usmaniya, da shi da Honorable Commissioner na Information and Culture da sauran duk waɗanda sun ka ba da gudunmuwa an ka haɗa wannan gangami na horaswa masu sha'anin harkar media, daɗa 'yan Kebbi TV na 'yan Kebbi Radio ne, kai har da mu ma masu online television ba bar mu a baya ba. Za kan ga muna godiya ƙwarai gaske bisa ga abu da aka kawo mana. Shi kuma amfani a dama dukan mu kowa ya san aiki inda an ka hito, amma saboda shekaru na tahiya, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, da an ce maka an kai shekara 10, to wasu abubuwa ka ɗan manta da su.
Kuma sun samu canji.
Wasu sun samu canji. Kaga inda an kai to wasu duk ana analog ne, yanzu kuma an shigo sashen digital.
Wato zamani ya sauya.
Zamani ya sauya kenan. To tunda zamani ya sauya, kamar cewa an kai inda yan kiɗi ya canza.
Rawa ma sai su canza.
Idan kiɗi ya canza, to ya kamata a ce wannan rawar ita ma ta canza. To yanzu mun samu sa'a, Muna da manya-manyan mutanen da an ka san su gehen talabishin da rediyo tun inda an ka hito shekara kusan 30 zuwa 40. To suna an ka gayyato domin su horar da mu wuraren da ba mu gane ba, wuraren da ba mu gane ba, da kuma inda muka gane, in muna buƙatar tambaya sai mu tambaya nan take, sai a ba mu amsa. To kaga wannan horaswa ta ƙara muna ƙwarin gwiwa na cewa lallai abin da muke yi ya kamata mu ƙara domin mu yi aiki yadda ya kamata, yadda mutane za su ji daɗi su kalla, masu saurare su ma su ji daɗi su yi saurare. Idan harkar sha'anin drama na su ma sai su yi aikin su yadda ya kamata. An taɓa fannin 'yan drama, an taɓa fannin cameraman, an taɓa fannin producers, an taɓa fannin masu labarai, kai babu inda ba taɓo ba. Kowane akwai inda ya shahara kuma ya bayani, kuma duk wanda adda wannan ɓangare ya gamsu 100%. Haka muna godiya ƙwarai gaske.
Amfanin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. A nan tun da har an samu wannan horon, wani tabbaci za ku bayar na ganin cewa za a ga sauyi ta fannin gudanar da ayyuka na jarida a nan jihar Kebbi?
Wallahi na ji daɗin wannan tambaya taka. A misali ga ire-iren mu waɗanda a film producers, documentary, drama da sauran ire-iren waɗannan abubuwa. To abin da muke so yanzu ga tunda har mun samu ƙwarin gwiwa, mun samu ƙarin training, abin da muke buƙata yanzu gwamnati ta shigo ciki ta duba ta gani wace hanya ce ya kamata a taimaka ma ire-iren mu. A gani yanzu ina producing documentary. To kaga ya kamata a ce idan ni rubuta abu ina neman gwamnati ta bani domin in yayata ayyukan mai girma gwamna ko in yayata abin da ya shahi al'umma na jihar Kebbi da ayyukan gwamnati. To ya kamata cewa idan na rubuta, mai girma gwamna ya duba da idon basira ya ga cewa ya kamata a tallafa min, ni ma in ba da gudunmuwa. Amma idan ina rubutawa, ina rubutawa, ba a tallafa min, ba a ban dama ba, to kaga wannan training bai amfani ba. Don an ce na iya kaza amma ba a ban dama ni wannan abin ba, kaga wacce ban iya ba kenan. Amma in aka bani dama.
Ce da na fahimce ka, manufa shine wanda ake ganin ya iya, to a bashi dama shi taka rawar domin a ga rawar zai taka.
Yawwa, ka gane kenan. Yanzu kaga na yi documentary lokacin a mai girma Sanata Muhammad Adamu Aliero. Na yi documentary a lokacin Sanata a na samu Ɗakingari. Sannan na yi documentary a lokacin Sanata Abubakar Atiku Bagudu. Sannan yanzu ga yana shigo cikin ƙarni na mai kishin mu, mai share mana kukan mu, wato Ƙauran Gwandu, Gwarzon Daular Usmaniya. To shi ma muna nan muna bibiya muka cewa wace hanya ce za mu yi mu ma mu ba ta mu gudunmuwa kamar yadda muka ma waɗancan na baya. To su ma wannan da ya shigo shi ma mu ba shi gudunmuwa, mu yayata abubuwan da ya yi, duba da cewa ayyukan da ya yi a jihar Kebbi ƙarara suke, ba ɓoye suke ba. Da haka muna roƙon mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ba mu dama domin mu shigo cikin masu yayata ayyukan da ya yi. Don haka na ma ni ƙirƙira masa gidan talabishin nisa Ƙauran Gwandu Online Television, wanda ayyuka ne a nan nake son in yayata su. To matsayina na producer ga wannan ɓangare na documentary, ina neman ya bani dama domin in gwada bajinta ta, kuma in gwada lalle na shigo cikin waɗanda an ka ba training.
Masha Allah, to Allah shi kyauta kuma Allah shi ba nasara. To Malam Yusuf, gashi ya wannan horaswa ta kusan kwana 3 wanda aka ba ku horaswa na sha'anin aikin rediyo da talabijin. Me za ka ce kun mura dangane da wannan horaswa da aka yi?
Eh to gaskiya idan aka ce a horaswa ne za a yi, a kusan ce dai bismillahir rahmanir rahim, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shi horo a duk inda yake, idan aka ce za a sanar da kai wani abu wanda ka sani ko kuma abin da baka sani ba a ƙara horar da kai akan shi, to dole za ka amfana da abubuwa da dama. So alal haƙiƙanin gaskiya mun ƙaru da yawa da wasu abubuwa waɗanda yake a can da mun san su, amma yanzu an ƙara buɗa muna ilimi kuma an ƙara buɗa mana ƙwaƙwalwa akan wannan lamarin. Kamar yadda muka sani, mu gehen labarai muke, saboda haka sashen labarai muka sani, rubutun labarai da kuma editing ɗin shi da za a aika, za a casting ɗin shi. So wayannan su ne layin da muka sani. To kaga yanzu kuma an haɗe gaba ɗaya, ga mu tare da producers na TV da na kuma shirye-shirye na rediyo da na kuma talabijin. Kaga wanda yake wannan kuma wani fanni na daban. To kaga shi kan shi akan shi mun ƙaru, kuma akwai sashe na ita kanta drama, wato wasan kwaikwayo. Kaga duk waɗanga abubuwa ne, ilmomuka ne wanda aka haɗa wuri guda aka koyar da mu su, kuma aka ƙara mana ilimi a kansu. So alal haƙiƙanin gaskiya Duk wanda ya samu wannan horaswa, to gaskiya zai karu, musamman ga abubuwa da dama. Ko ga sashen labaran ma kan shi, akwai abubuwan da aka ƙara mana ilimi a kan shi, musamman yadda za mu ƙara inganta labarai da kuma yadda za mu ƙara inganta su kansu wanda muka aika wa ɗaukar labaran. Saboda haka, alal haƙiƙanin gaskiya mun amfana, kuma muna godiya ga ita kanta gwamnatin jihar Kebbi a ƙarƙashin jagorancin mai girma Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, wanda ya ba dama a yi wannan training ɗin na ma'aikatan yaɗa labarai na kafafen gidan rediyo da talabijin da kuma harkar information da sauransu. Saboda haka muna godiya ƙwaran gaske shi kan shi mai girma kwamishina da kuma waɗanda aka baya wa dama wannan aikin suka zo suka yi. Muna godiya gare su ƙwaran gaske game da ƙoƙarin da suka yi na ba da lokacinsu su koyar da ma'aikata. Wannan zai ƙara ƙarfafa gwiwa ga su kansu ma'aikatan namu, musamman waɗanda ba su je training ba, kaga za su ƙara samun wani ilimi wanda yake zai taimaka musu. Mun gode ƙwaran gaske, Allah ya saka alkhairi.
Ma'aikatan suka amfana da wannan horaswa da aka yi na kwana 3 na ma'aikatan yaɗa labarai, wato wanda suka da sha'anin rediyo da ta talabijin. Malama, ya suna?
Sunana Saratu Bello Ibrahim.
To me za ki ce dangane da wannan taron da aka yi na ƙara muku ilimi akan gudanar da aikin ku?
To alhamdulillahi, ka san dukkan abubuwa da aka ce tsohin ma'aikata na ciki, to sai dai mu ce alhamdulillahi, don saboda sun koya mana abin da aka daɗe wanda ba mu san da shi ba, mun san da shi. Ma'aikatan da suke nan sun yi shekara da shekaru, duk da dai ba su san irin, ba su ɗauko mana irin na rayuwar yanzu ba, amma duk da haka nan mun ƙaru sosai, kuma mun ƙaru alhamdulillahi, don sun koya mana darussa da yawa, sun nuna, sun koya mana ɗa'a cikin aiki, sun koya mana irin yadda za mu san irin maganar da za mu faɗi da ko a kowane irin hali aka same ka, kana cikin, ƙila kana cikin voicing ko kana cikin dai studio haka kana magana, suka koya mana yadda ko da girshi abu ya zo maka, kana iya ɗaukar shi a kowane lokaci.
To bisa ga haka, me za ki ce da gwamnatin jihar ta ba da dama aka yi wannan horaswa?
To alhamdulillahi, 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 alhamdulillahi. Shi gwamna Nasiru Ƙauran Gwandu, gaskiya ni ba mu taɓa gwamnan da ya yi mana irin wannan abun ba. Gaskiya a ce an wayar da kan ma'aikata 'yan gidan rediyo, lallai muna son horo. Tabbas muna son horo. Har wa yau kuma wannan fa bai ishe mu ba. Ya kamata ya ƙara mana horo, ƙila ya ɗauko wasu daga wasu wurare a ƙara da waɗanda muke da, a ba mu horo, abin da ba mu gane ba mu gane shi. Gaskiya alhamdulillah, ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari, ya yi abin da ya kamata a ce babba ya yi. Kuma na yi mamakin da ya ɗauko, ya yi tunani, don ya yi tunani. Gaskiya ya yi tunanin irin ɗauko, ya ce bari ya ɗauko tsohin ma'aikata, tsohin hannu su koya, yes, gogaggi, tsohi gogaggi su koya ma mutane irin wannan. Gaskiya alhamdulillah, ya yi rawar gani ga wanga. Mun gode, mun gode, mun gode. Gaskiya babu abin da za mu ce sai godiya.
Masha Allah. Malama Saratu Bello Ibrahim kenan.
Na Abubakar Cika.
Haka. To Malam Abubakar, me za ka ce dangane da wannan horaswa da aka bayar na kwana 3 ga ma'aikatan yaɗa labarai na jihar Kebbi?
Wallahi gaskiya wannan al'amarin ya yi kyau ƙwarai da gaske. Saboda aƙalla yanzu ina ganin mun samu kusan shekara kusan 20 da wani abu muna aiki, amma dai ba mu taɓa samun irin wanga horo ba. Can kwanan baya an taɓa yin ɗan irin wanga horo na NBC wanda an ka ɗan tara mutane an ka yi shi on the surface. Amma dai gaskiya wanga shi ne wanda aka taɓa yi, wanda kuma mutane gaskiya sun amfana ƙwarai da gaske. An samu ilimi sosai na gudanar da ayyuka waɗanda sun ka shahi kamar yaɗa labarai da kuma shirye-shirye da drama. A tsakani da Allah, wannan tunanin da an ka yi na kawo wannan training ya yi matuƙar amfani ga talabijin da rediyo da kuma ainihin masu wasannin al'adun gargajiya. Ya yi amfani ƙwarai da gaske, mutane kuma sun yi murna, sannan kuma sun gode ma gwamnati
Na ɗaukar nauyin wannan shirin na a ainihin horaswa. Gaskiya mun amfana ƙwarai da gaske, kuma muna godiya ga wannan gwamnati.
To Allah shi kyauta kuma Allah ya sa a more. Kan ma'aikacin gidan talabijin ne na jihar Kebbi, amma bari ku ji sunansa ga bakin shi.
Sunana Aminu Sani Argungu. Ma'aikaci ne a hukumar gidan talabijin ta jiha, mai gabatarwa na wasu shirye-shirye a nan ita hukumar gidan talabijin ta jiha. To ina gabatar da shirin Ilimi Gishirin Rayuwa, ina gabatar da shirin Daga Masarautunmu. Can baya ma na gabatar da wani shiri da ake cewa Don Matasa, amma da yanzu waɗanga programs ɗin guda biyu su nake gabatarwa.
To gashi an yi wannan horo, an yi wannan taro don horar da ma'aikata. Me za ka ce kun ƙaru da shi ko kuma mun amfana da shi?
Wallahi mun amfana sosai, saboda akwai wasu abubuwa da yawa waɗanda ban sani ba, waɗanda wallahi sai wanga lokaci Allah ya nuhi ni san su. Bari baka misali guda. Shekaran jiya wata mai gabatar da shiri, a'a, mai gabatar da lectures wurin take gaya mana cewa ma ka kira mutum ku zo yin program, ka zawo kana tambayi shi ma sunansa da inda ya aiki da tarihin rayuwarsa ma kamar akwai gyara ga wurin. Ta nuna muna ma ka bari kai ka je ka yi research na tarihin rayuwarsa, ta ce zai ma ƙayatar da shi fiye da ka ce faɗa maka tarihin rayuwar shi. Waɗannan na ɗaya daga cikin abubuwa da yawa waɗanda gaskiya, saboda yau kusan shekara tun dai fara don kuma dimokuraɗiyya jihar Kebbi, ina ganin in ba lokacin gwamnatin Aliero ba, ina ga first nan ban san wata gwamnati wadda ta ba da dama na aje a yi training ko da in house ne na cikin gida in ba wannan gwamnatin ba. Tsakani da Allah, na san ina iya tuna lokacin gwamnatin Ɗakingari ne ko ƙarshen gwamnatin Aliero, an ba da sunayen mu, ina ɗaya daga cikin waɗanda aka ba da sunayen su waɗanda za su je Jos wurin ire-iren wannan training ta NTA ta Jos. To amma gaskiya abin bai yiwu ba har gwamnatin Ɗakingari ta ƙare, gwamnatin Atiku ta zo ta ƙare, ba wani abu irin wannan da aka samu. Don haka mu yanzu gaskiya wannan gwamnatin da ta kawo wannan abin, mu gaskiya mun ƙaru fiye da yadda kake zato. Alhamdulillah.
A da can kamar da ka ambata, ma'aikatan talabijin sai sun je Jos wajen koyon aikin su na sha'anin aikin talabijin. Kana mu kuma 'yan gidan rediyo sai an tura mu Ikeja domin koyon aikin rediyo. To sai gashi yanzu an kawo mana horo a cikin gida.
Tabbas.
Wace jinjina za mu ƙara yi wa wannan gwamnati dangane da wannan gwamnati?
Tsakani da Allah dole mu jinjina ma gwamnatin Ƙauran Gwandu. Alhamdulillah, muna kuma fatar kai ko da ba a je da mu waje ba, ire-iren waɗannan mutanen da aka kawo waɗanda agogaggi wajen aiki, tsohin hannu, waɗanda da yawansu sun yi karantar da mu, sun yi mun yi aikin ƙarshen su, sai gashi yanzu sun zo suna ba mu irin wannan training ne. To tsakani da Allah, idan da za a samu irin haka ko da ba a samu zuwa waje ba, to tsakani da Allah sai mu ce alhamdulillah. Gwamnatin Ƙauran Gwandu mu kam alhamdulillah, domin ta samu ƙara sanin abin da ya kamata mu sani dangane da ayyukanmu. Alhamdulillah.
To wani tabbaci za mu ba ita wannan gwamnati domin ganin cewa kwalliya ta bi kuɗin sabulu, misali abin da muka koyan nan mu sa cikin aiki?
Bi iznillahi ta'ala, idan dai za mu samu ire-iren wannan goyon baya, don ka san duk da kake son ka gudanar da ayyukanka, idan baka samu goyon baya wajen waɗanda suka ɗauke ka aiki ba, abin sai yayi wahala. Yanzu duk da ni so in gwada wannan ƙwarewar da aka koyar da ni, to idan dai ban samu goyon baya ba na wurin da nake aiki ga hukuma da ta ɗauke ni aiki, abin sai yayi wahala. Don haka muna fatar gwamnatin Ƙauran Gwandu da ta fara samar da ire-iren waɗannan trainings ɗin waɗanda za a rinka bamu, to a samu sakin mara wajen kayan aiki, wajen abu baya da dama ko wace iri domin gudanar da ayyuka. Muna kuma fatar shi wannan gwamnan zai yi irin haka ɗin. Alhamdulillah.
To Allah shi kyauta kuma Allah shi ƙara amfanawa.
Wanda aka fi sani da Second Mas'ud a shafukan sada zumunta.
To Malam Mas'ud, gashi ka halarci wannan taron na horar da ma'aikatan jarida. Me kuka fa'idantu da shi a cikin wannan taron?
A to gaskiya in dai an ce abin da aka fa'idantu da shi baya ƙirguwa. Abin na da yawa, mun ga sababbin abubuwa, kuma mun ga abubuwan da dama can makaranta da muka yi karatu, kamar ni da kake gani na dama can ɗalibin aikin jarida ne, na karanci aikin jarida a matakin jami'a. To amma da na zo nan na ga an tunatar da ni abubuwa da dama da a makaranta an koyar da mu, kuma gashi nan an sake maimaitawa, an ma yi su in advance, kamar an yi su da abin nan, an yi shi a aikace practically, kuma an yi shi in advance, kamar an yi shi fiye da yadda, kamar an faɗaɗa abin, misali fiye da karatun jami'a. Ka san karatun jami'a ba komi da komi za a yi shi kamar cikakki ba, misali 100 bisa 100. So kuma na ƙara samun experience sosai da muka zo nan, gaskiya alhamdulillah. Kuma in dai za a ci gaba da haka kowace shekara ko shekara biyu biyu a ce za a samu wannan, a ƙwarai za a samu dacewa sosai, kuma za a samu alfanu Kuma wannan abu na gaba zan faɗa shine ya ƙara haɗa zumunci tsakaninmu da waɗanda ba mu sani ba, ko kuma in ce 'yan uwanmu na sashen aikin jarida na gefen rediyo. Mun san juna yanzu, waɗanda baka taɓa gani ba da kana jin su, ka gan su ido da ido da sauransu. Mun canza nambobi da waye. Kaga dai abin ya fa'idar dai bata kwatantuwa dai misali, sai dai a ce kawai akwai fa'ida, amma baka iya kwatanta fa'idar dai misali. Yawa.
To tun da haka ne, wace godiya za ku yi gwamnatin jiha bisa ga wannan ƙoƙari ta ganin cewa an kawo wannan horo har gida, wanda a da can sai an je Lagos ko Jos ko wani wuri mai nisa, yanzu gashi an zo har gida?
A to alhamdulillah, dama ai rashin kira shi yasa karen bebe ya ɓata. Abin da ke faruwa ko can shekarun baya ba a yi abin da ya kamata ba, tun daga kaga yanzu duk wanda suke koyarwa ɗin nan, suke muna horo ɗin nan, duk 'yan Kebbi ne da 'yan Sokoto misali. Ashe kaga ya nuna ba sai mun je Lagos ko Abuja ko Jos ba, ashe za a iya yi cikin gida. To rashin mai da hankali ne ga gwamnatocin baya da suka wuce, amma yanzu da yake an samu gwamnati ta mai da hankali kuma ta fahimci amfanin ita kafar sadarwa misali, ko kuma in ce kafafen sadarwa, kaga wannan ya sa ta mai da hankali kuma ta abin da ya kamata. Gashi muna cikin gida an kawo waɗanda iyayenmu ne, yayunmu ne, gashi sun zo suna muna horon nan yadda ya kamata, fiye da a ce watakila in waje za mu tafi mu je mu yi wannan abu. So gaskiya muna godiya ƙwarai ga gwamnati da ta mai da hankali, kuma muna ba da shawara a ci gaba da haka, kamar yadda na ce bayan shekara ɗaya ko biyu biyu a riƙa zuwa ana wannan. In ana yi nan da shekara 10 in ana haka, to in Allah ya yarda 'yan jaridun jihar Kebbi za su kai duk matakin da ba a tunani in Allah ya so ya yarda.
Masha Allah, to Allah shi kyauta kuma Allah ya ƙara. Zan ƙara da haske a cikin wannan, sai in ce mun fa'idantu ƙwarai da gaske, saboda idan muka duba, wato ilimi ne aka buɗe aka faɗaɗa shi ta yadda kowane ma'aikaci da san kowane fanni. Misali, in kai mai gabatarwa ne na shirye-shirye, to yanzu ka ilmantu da sha'anin sashen labarai. Idan kuma kai mai sashen labarai ne, ka ilmantu da sha'anin shirye-shirye, har ma mun ƙara ilmantuwa da sha'anin sashen wasannin kwaikwayo. Watan kamar ma a ce an yi musayen ilimi ne wanda kowa ya amfana da wannan. Da haka sai mu ce muna ganin kusa a ce ma'aikaci, in dai ma'aikacin jarida ne, shi ne aiki kowane fanni. Ya Allah, in ma ɗan labarai ne ya shiga sashen shirarwa, in ɗan sashen shirarwa ne ya shiga sashen labarai, kana kowane suna ya shigowa cikin sha'anin wasannin kwaikwayo. Tare da fatan Allah shi ƙara amfanawa. Gwamnatin ta mana wannan tsarin mai kyau, muna fata Allah shi saka da alheri, kuma Allah shi ƙara ba da ƙwarin gwiwa na aiwatar da irin wannan ayyuka na alheri da mai girma gwamnatin jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, gwarzon Daular Usman, yake aiwatarwa a cikin jihar nan tamu ta Kebbi. Ba gare mu 'yan jarida kaɗai ba, har kusan ce kowa da kowa da ma'aikata da talakawan jiha baki ɗaya ana amfana, ana kuma cin moriyar mulki. Allah ya saka alheri kuma Allah shi jagora mu, kuma Allah shi ma kuma su da'a da biyayya. Ma'asalam.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.